أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin gari daga cikin garurukan duniya. Wannan watan gari ko ma wani irin gari ne daga cikin garuruka. Watan wannan jumlatan kenan, an yi shi a dunkule saboda kada mutum ya ce ai na yi mafarkin Zaria, a'a, kawai gari daga cikin garuruka. Ai na yi mafarkin Kano, a'a, gari daga cikin garuruka, ko ma wani irin gari ne. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 327. Kuma da suka tashi fassara wannan mafarkin, sun ɗauki sura ta 28 aya ta 18, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa fakharaja minha khaifan yatarqab. Suka fassara mafarkin shiga gari ko kuma fita gari. Suka ce lalle duk wanda ya ga ya shiga wani gari daga cikin garuruka, to lalle zai amintu daga cikin abin da yake tsoro. Ibn Sirina, shugaba na wannan fannin, yake cewa yana son shiga cikin gari amma baya son ya ga an fita cikin gari. Idan mutum ya ga yana shiga gari, gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne, amma in ya ga yana fita gari, Allah sauƙe, ba ƙaramin sharri ba ne. Saboda haka a taƙaice, idan mutum ya ga yana shiga cikin gari, wani lokacin ƙila mewa wani babban malami Allah zai haɗa shi da shi, saboda faɗa Annabi alaihi salatu wasalam: ana madinatul ilmi wa Aliyu babu. Ni ne ainihin watan gari na ilimi, ko a ce birni na ilimi, amma Sayyidina Aliyu shine ƙofar ilimi. Saboda haka duk wanda ya ga ya shiga wani gari daga cikin garuruka, manyan garurukan nan, to wani babban malami zai haɗu da shi a wata fassara. Amma an ga kana fita gari, kai, gaskiya akwai matsala. Duk wanda ya ga ya shiga wani gari rusasshe, wanda yake gabaki ɗaya an rusa garin, kamar yadda misalin wasu ƙasashen a yanzu an samu yaƙoƙa an rusa garin, to lallai haƙiƙa a haƙiƙa sarkin garin ne zai rasu, ba wani abu ne zai faru ba. Jama'a, babi da yake da alaƙa da garuruka gaskiya yana da faɗi, yana da yawa, sai dai a ci gaba da bibiyan mu a lambobin da muke sa a editing, me yiwa kila iya samun ƙarin bayani duba da al'ada, ɗabi'a, a addini da sauransu. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi, shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.